Danna subscribe, sannan sai ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkanku da zuwa nan channel ta mai albarka. Idan kai sabon zuwa ne, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu akan lokaci da zarar mun ɗora. Labarin da muka zo muku da shi a yau: Jarumi Adam A. Zango ya yi wa jarumi Ali Nuhu wasu kalamai masu ɗaukar hankali da suka bai wa mutane mamaki, wanda ya yi masa shi a yau da safiyar yau ta Juma'a 13 ga watan Nuwamba da misalin ƙarfe 10 na safe, wanda har ta kai ga shi ma Ali Nuhu ya sanya shi a cikin nasa shafin na Instagram, sannan ya yi masa martani wanda shi ma ya ɗauki hankulan jama'a. Wannan shine abin da Adam A. Zango ya wallafa a game da jarumi Adam A. Zango. Ku biyo mu domin jin gaskiyar abin da ya faru a tsakanin jaruman wanda ya baiwa magoya bayan su mamaki. Ga yadda lamarin nasu ya kasance. Jarumi Adam A. Zango ya yi wani posting dangane da jarumi Ali Nuhu a cikin shafinsa na Instagram, yayin da yake cewa ba a canza tuwo suna, a king is always a king, a legend is always a legend, morning alchemist, wanda hakan yana ya sa jarumi Adam A. Zango yake da mabiya 1,400,000 a shafinsa na Instagram. Dalilin da ya sa ya yi wannan abun, magoya bayansa su suka karu ganin yadda suka haɗa kawunansu, a yayin da cikin mintuna 5 da wannan posting ya samu ₦150,000 a cikin shafin nasa nan take. A yayin da shi kuma jarumi Ali Nuhu ya nuna jin daɗinsa sosai dangane da wannan kirari da jarumi Adam A. Zango ya yi masa, sai shi ma jarumi Ali Nuhu ya mayar masa da martani kamar haka: "Morning babana, Allah ya bar ƙauna." Wanda yanzu dai suna nuna wa duniya cewa har yanzu kan ba wani faɗa tsakaninsu, wanda daman Hausawa kan cewa zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki, kuma ba a mugun sarki sai dai mugun bafade. Yayin da ganin hakan ya sa masoya jaruman cikin farin ciki da nishaɗi ganin yadda suka haɗa kawunansu domin suna nuna duniya cewa har yanzu suna tare, babu komai a tsakaninsu. Ƙarshen labarin kenan daga wannan channel ta mai albarka, sai kuma idan kun.